To fa, kusan za a iya cewa yanzu fa kamfanin Samsung na cin nasara akan kamfanin Apple. Domin a cikin kwanakin nan kamfanin Apple, wato masu iPhones kenan fa, suna tafka babbar asara. Sabuwar iPhone 16 nan da aka fitar fa tana neman te bandaro domin mutane sun ƙi. Yanzu kamfanin Apple ma allegedly ya ce fa a rage producing din wannan iPhone 16 din. Ya abin takaicin ma shine wasu mutanen da suka sai iPhone 16 din ma fa sun fara maiwa zuwa kamfanin.
Returning my iPhone 16 because there's no difference and it is a pile of shit. Facts, okay? I've literally just returned the iPhone 16 because
Ken lokaci yanzu ya mayar da iPhone 16 na shi domin ba ta da bambanci da iPhone 15. A cikin bidiyon ya ce bambancin su kawai madannin gefe ne. Wanda ba sani ba, har yanzu kamfanin Apple na tafka babbar asara fa, domin iPhone 15 da aka fitar shekarar da ta gabata ma ta fita wannan shekarar farin jini. Mutane da yawa suna ganin da cewa fa saboda kamfanin Apple sun yi mutane alƙawarin da ba su cika ba. Domin sun ce iPhone 16 za su zo da Apple Intelligence, amma ba ta zo da shi ba har yanzu. Sun ce a ƙarshen watan nan zai fito, a wani raɗe ma an ce fa zai iya kaiwa 2025 bai fito ba. Wanda hakan ne ɓata mutane rai, allegedly suke mayar da shi, wasu kuma suka isiya. Su dai kamfanin Apple sun ce 28 ga watan nan fa za su saki Apple Intelligence. Sai kuma na gaba, rashin ciniki ko menene fa, da alamu fa kamfanin Apple na shirin ƙauracewa sakar product ko sabuwar iPhone duk shekara. Domin a wannan shekarar Ultra ɗin fa ba ya upgrading ɗin shi ba. A wannan shekarar cewa suke fa augunan Ultra kawai software za a update ɗin, sai na shekara mai zuwa za a ƙara upgrading ɗin su. Wanda hakan ne yasa wasu mutane suke cewa fa an daina sakar iPhone duk shekara yanzu, sai bayan shekaru kuma sai an ga baba ta gani. Dai ɓangaren fa masu Samsung yanzu sun buɗe wa masu iPhone wuta. Domin yanzu duk inda kashe comment section gori ake wa masu iPhone. Wayoyin naku sai 'yan banza tsada amma ba su da AI a cikin su. Mu kuma yin Samsung ɗin mu tana da AI. To bana ban muku comment section ɗin a buɗe. Shin a tsakanin iPhone da Samsung, wacce kuke ganin tafi daɗin amfani a halin yanzu? Ma ɗaya comment section. Allah sa mu dace.